Munafuka. Kukan me kike? Kukan munafunci? Duk abin da kika kulla da hannunki zaki warware shi alfarma Annabi da Alkur'ani. Ko a nan duniya ko a can lahira. Munafuka. Ɗaki na gaske. Munafuka.
Allah na gode maka da wannan mafarkin ba a zahiri ba ne. To da gaske ne yanzu ya zan yi? Dama gashi muna da ƙwallalliya da wannan tsohuwar. Tabɗi jam. Tabɗi jam. Da sirrin ɓoye zai fito fili. Da kwa na shiga uku. To.
Allah ɗaya da ya ba mu Jamila da Jamilu ya karɓe su, ya ba mu ɗan Jumma da Jummai ya anshi abin shi, shi ya ba mu Fati kuma ya kira ta ta koma gare shi. Allah ya ci kanta.
Haka na binne Jamila da Jamilu, haka na binne ɗan Juma da Jummai. Gashi an wa Fati kisan gilla, yaya zan yi da raina? Ban ma ga amfanin rayuwata ba.
Subhanallah. Ban ji daɗin wannan. Wannan wani irin furci ne ke fita daga gare ki? Yana da kyau ki zama ɗaya daga cikin masu tawakkali. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ya ce duk matar da ta haifi ɗa ya rasu, ta kuma haifa ta rasu, ko ya rasu ko ta rasu, ya kasance ko ta kasance mai tawakkali ga Ubangiji, sakamakon ta gidan aljanna. Fatin nan da kike magana, Allahn da ya baki Fati ya fi ki san Fatin da haka ya anshe kayansa. Lokaci ne da ya kirawo ta koma gare shi. Ki gaggauta tuba ga Ubangiji ko kila za ki samu kyauta.
Allah ya ji kan Fati. Allah ya gafarta mata. Allah ya rahamshe ta. Kai mata suke cikin kabarinta kamar na aljannar Firdausi.
Assalamu alaikum. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ai na fawwala komai. Na bar wa Allah, shine sarkin sakamako. To, idan yana da rai sai in ce wata rana za mu haɗu. In ko babu rai sai in ce Ubangiji Allah ya ji kanshi ya mishi gafara kawai. To, ni dai abin da na sani, ba yadda za a yi a ce ya aikata wannan mummunan aikin.
Ni me zai kai ni gidan? Ai ba abin da nake buƙata, ba na buƙatar komai. To ai in dai har duniya ce ta ishi kowa soso da sabulu. Affa feran habawa. Ai ita ta yi tufkan nan da hannunta kuma za ta warware in Allah ya so ya yarda. Yadda ta yi haka nan za ta warware ta. Ba dai duniya ba ce? Ta ishi bagaruwa jima ai. To, na gode. Allah ya shi albarka. Allah saka da alheri. Eh.
Haba, haba, haba kawu. Gaskiya wannan abin ya ishe ni. Babu yadda za a yi kullum ka dinga zuwa cikin gidana kana cin mutunci, wallahi ba zai yiwu ba.
Lalle wuyanki ya isa yanka. Wuyanki ya yi kauri.
Ka ji mutum fa gaskiya ba zai taɓa sakuwa ba wallahi.
Zage ni. Zage ni. Ki zage ni na ce. Ki zage ni ki tabbatarwa da duniya kin cika mara kunya.
Idan ka gama zayyana abin da ya kawo ka cikin gidan nan, ka iya kwasan buhun jikinka kai waje.
Duniya ce. Ba dai duniya ba ne. Mu je zuwa.
Insha Allahu yana dawowa zan informing ɗinku. Insha Allah. Domin na tabbatar in ya san da wannan matsalar ba zai dawo ba.
Please, be serious.
Kar a samu matsala.
Insha Allahu ina tabbatar muku ba za a samu matsala ba. Ai ko dan mu gyara ayyukanmu mu fita ga zargin mutane. If that is the case, mu da kanmu zan, ni da kaina zan kawo shi.
Yawwa.
Don haka insha Allah babu matsala.
Na gaji da gafara sa, ban ga ƙaho ba. Wannan shine na farko na ƙarshe. Na yadda zan koma. Amma idan na je ban gan shi ba, ba zan sake koma ba. Kin amince?
Na amince.
Je ki shirya ki zo mu tafi.
Fani cikin yanayi mai muni.
Shikenan. Zan bi ku. Amma fa ka sani, duk abin da ya faru da ni to kai ne sanadi. Kuma zan daɗe ina ganin fuskarka da muni har ƙarshen rayuwata. Kuma ba zan yafe maka ba.
Na yadda na amince. Ba na buƙatar sassauci daga gare ka. Ina buƙatar tsinuwa daga bakinka in har na cuce ka.
Domin kin wadata komai a gare ni.
Magana banza, maganan wofi. Ina ruwana in ma hawainiya ce shi, ina ruwana? In yana da gaskiya ya tsaya ya yi bayani man dalilin da yasa ya hallaka matan shi. Zai illata hukuma ya gudu. Kai da kike ɗore mai gindi, bara in bayyana miki wani abu, ya tsallake ya bar matan shi, Bai san cinta ba, bai san santa ba. Ke din ke kai kar kanki bai sanya aka kika yi rayuwa ba. Kina ɗaure mai gindi.
Azzalimi, macuci, mayaudari, butulu. Dama kana nufin ka tsira ne? Haɗuwarka da Allah akwai kallo.
Duk yadda kika santa da haka nake. Kuma na yarda da haka. Amma kuma na gode Allah tunda ni ban taɓa cutar da wani ba. Hasali ma ni aka cuta. Kuma ba ni na kashe matata ba. Kuma ban san waye kashe ta ba. Kuma ko da sama da ƙasa za ta haɗe, iya abin da zan faɗa kenan.
Wallahi ba dan kan ɗauki shari'a a hannuna ba, da sai na illata ka ana. Hello officer. Ya aka yi? Muna hayin doguwa. A'a, nan dab da fasawa ne. To Allah ku yi sauri ku zo.
Anya ba zan gudu ba kuwa? Anya ba zan gudu ba kuwa? Anya ba zan gudu ba kuwa?
Ba za ka gudu ba, ba kuma za ka bar garin nan ba. Insha Allah ma garinku. Kuma mahaifiyarka za ta ganka. Kuma za ka koma bakin aikinka.
Karima ta cuce ni, ta cuci zuciyata, kuma Allah ma ba zai bar ta ba. Kuma ko shakka babu, wannan kaidin akwai sa hannunta a ciki.
Ka yi haƙuri, kome ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda ni da mijina sai mun bi maka haƙƙinka.
Na fuskanci al'amura da dama a cikin al'amarinka. Amma sorry to say, matarka jahila ce. Kuma jahilcin nata shi sa duk abin da take gani, ko da na ɓata ma ne, take ganin daidai take. Amma kuma kai ma kana da naka laifin. Ka ɗauki matarka ka fifita ta akan kowa a cikin faɗin duniyar nan. Ka fi jin tsoron matarka akan mahaifiyarka. Haka kuma ka fi jin maganar matarka game da maganar mahaifiyarka. Ka san shi aure ɗan bincike ne, Malam Zaid. Addini ma ya yarda mu yi bincike in za mu yi. To amma na tabbata kai wajen aurenka ba ka yi bincike.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Me kika zo yi a gidana? Ki yi min. Ki fita min daga cikin gida don ba na ƙaunar ganin ki.
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri, na san ne miki kuskure.
Ki fita na ce. Idan har akwai fuskar da na tsana a doron ƙasar nan, fuskar ki ce. Ba na ƙaunar ganin ki, na tsane ki.
Wallahi sharrin shedan ne da sa hannun Shamsu. Dan Allah da Annabi ki yafe mu.
Fita ki ban wuri, fita!
Allah umma ki ya.
Na ce miki ki fita ki ban guri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana nufin duk abin da azzalumai suke yi, Allah subhanahu wata'ala bai sani ba ne?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure. Na aikata mu zai da abin da bai kamata ka aikata masa. Kuma dan Allah ki haƙuri ki yafe mu.
Ni za ka roƙa ma in yafe maka? Ai ba ni kai wa laifin ba, zai kai wa. Kuma irin sakayyar da za ka yi mishi.
Umma, ba na so ƙara haɗa ido da shi. Saboda ina jin kunya haɗa ido da shi. Ba na so Allah ya ƙara haɗa da shi har sai na mutu. Dan Allah da Annabi ba shi haƙuri. Da Allah ki ce ya fi mu.
In Allah ya sa da gobe yanzu kuwa za ku yi ido huɗu da Zaid.
Wato gaskiya da riƙon amana shi ya baka wannan matsayin, wanda idan ka duba a yau mutane abubuwan da suka rasa kenan, babu amana, babu gaskiya. To alhamdulillahi baka ɗaya daga cikinsu. Don haka ga wannan takardar.
Gaskiya ranka ya daɗe, ban san me zan ce maka na godiya ba, ba kuma zan manta da kai ba har abada.
Haba Yazid, ni ina ganin yau rana ce ta farin ciki, amma me na zubar da hawaye?
Ranka ya daɗe, ba ni na ba su umarnin zubowa ba. Farin ciki ne na wannan rana da ya taru a cikin zuciyata, shi ya tunzura su suke zubowa. Kuma na gode da waɗannan shawarwari da ka bani, in Allah ya da zan ci gaba da amfani da su.
Ya, mai gida na ciki na?
Yana ciki.
Ok.
Baka labari. Kalli?
Mene?
An ƙara mana girma ne. Ko yanzu na fi kowane ma'aikaci ƙwazo a cikin wannan kamfani.
Ina taya ka murna da wannan karramawa da aka maka. Kuma Allah ya sa amfana.
Kai abokina, kai ma Ubangiji Allah ya sa ka taka wannan tsani da na taka. Allah ka sa ka taka, Allah ya sa ka taka wannan tsani kai ma ya kai ka har wannan matsayi da na kai.
Allah sarkin baiwa. Ai dama na san haka za ta faru. Barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe ba. Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin, amin umma.
Mahaifinka mutum ne mai haƙuri, ga gaskiya da amana, yana kuma da kawaici, yana kuma da hazaƙa duk inda yake. Halayyarka da tashi kamar kara aka tsaga, tun kana ƙarami take ta tasiri a kanka. Ba na buƙatar ka canza haka, ko da bayan raina ne, a duk inda kake kuma ko da yaushe. Ko musƙala zarratin, kar ka yadda ka canza.
Insha Allah umma, wannan halina ba zan canja ba. Insha Allah za ki same ni ina aikata halina kamar yadda kika sani. Insha Allah umma, ba za ki taɓa yin kaico ko da na sani da ni ba. Domin addu'o'i da kike yi min a da su ne suke tasiri a kaina.
Allah ya maka albarka. Sai dai kuma ina da wata damuwa.
Damuwa umma? Yanzu yadda muke tare da ke har kina da wata damuwa wacce ban sani ba?
Ƙwarai kuwa.
Wacce iriyar damuwa ce wannan umma? Ka faɗa mini ko ina da maganinta.
To ina son ga 'yan jikokina ne.
Haka ne. Insha Allah umma, damuwarki za ta warke. Domin a yanzu abin da ya hana kurin mu fahimci juna. Domin da zarar mun fahimci juna da ita, to insha Allah su kawo za su wuce gaba su je gurin mahaifinta a tsaye da magana. Wata magana ce take damuna. Ta zauna min a cikin zuciya. Maganan nan dai da ita nake kwana kuma da ita nake tashi.
Ai ko zan so in ji wannan wace irin magana ce, saboda na san ba ƙaramin magana ba ne.
Ina lokacin da na kai mai gida airport.
Eh, na tuna.
To ranar ina kan hanya ta ta dawowa. A nan ne gamo da wata yarinya.
Taɓi wace ce wannan?
To ba mu ƙarasa inda za mu je ba. Na tambaye ta lambar wayarta da kuma lambar adireshinta. Kuma ta bani. Ban samu sukuni ba sai da na kira ta da daddare saboda tsabar matsuwa da na yi da kuma santa da nake. Na bayyana mata kaina, na kuma gaya mata abin da yake faruwa da ni.
Kokari. To amma ya kuka da ita, ta amince da kai koko ba ta yarda da kai ba?
To, ni dai bata gaya min ba, amma dai tana ƙoƙari. Kuma ta kasa fitowa ta gaya min a zuciyarta shin ta amince ko bata amince ba. Amma ni a gurina sai na ɗauki tamkar dama shekara da shekaru mun daɗe muna tare da ita ko kuma mun daɗe muna soyayya da ita.
Gaskiya ka faɗa sosai. To amma me zai hana ka je gidansu, saboda ina ganin wai ku riƙa waya duk bai zai kai ka ko ina ba.
To har gidan nasu na bi ta, to amma na kasa fahimtar ta.
To inda za ka da sai wani abu, ni ka min ragamar komai a hannuna, ni kuma zan nuna maka ni aboki ne na ƙwarai.
Why not? Ni fa a shirye nake fara na sadaukar da duk wani abu da na san na mallaka akan wannan yarinya saboda san nake mata. To ni dai burina da fata na kawai in ga na mallake ta.
To yanzu abin da za a yi, a wace unguwa take?
Sharaɗa Phase 1.
Ya sunanta?
Sunanta Karima.
Wannan magwai. Karima, wani generator fa ba zai tashi ba, ina tunanin mai ne.
Yanzu kana nufin duk yanda muke da kai ka ce Zaid bai san tsakaninmu ba kenan?
Kware kuwa. Kin san Zaid mutum ne mai son mutane, kuma yana da amana, yana da saurin yadda kuma a duk inda yake. Kin gane? Abin da nake so da ke shine, ina so ki yarda ki amince ki aure shi zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, saboda hakan shine zai ba mu dama mu cimma burinmu. Kin gane?
Ban gane abin da kake nufi ba. Ban gane hakan mu zai ciwo ruwa ba. Yanzu kana nufin kana so ka mallaka wa waninka ni kenan?
Kar ki kuskuren fahimta ta. Aure ne kawai za ku yi na wucin gadi na ɗan lokaci kaɗan.
Ban taɓa tunanin haka ba. Ban taɓa farkin zaka bijo min da wa'innan baƙaƙen kalamai irin wannan ba. Lalle namiji ba ɗan goyo ba ne da zani. Wallahi Shamsu, ka ci amana ta. Ka cuce ni. Ka duba yadda zuciyata ta saba da kai. Ka duba yadda idanuwa na suka saba da kallon ka. Ka duba yadda kunnuwa na suka saba da jin sautin tashin muryarka. Yanzu kawai ka tsam sai ka ce za ka rabu da ni. Wallahi ba zan barka ba, kuma Allah ba zai taɓa barinka ba. Allah ya isa.
Ki yi haƙuri, ki karɓi uzurina. Saboda duk duniya babu macen da na taɓa so sama da ke. Kuma ki yadda cewa babu wani abu da zai zo wanda zan cutar da ke a rayuwata. Ina so ki auri Zaid, ki dinga gana masa azaba a gidansa. Kin gane? Hakan zai sa ya gaji da ke, ya sike ki. Ni kuma a can ofis zan ci gaba da yi masa magarkashiya har sai ya haƙura ya. Kin gane? Hakan ne zai sa idan har baya doron duniya, mu kuma mu ci gaba da rayuwarmu cikin kwanciyar hankali. Ya mana. Yanzu kanki gaba ɗaya da a firgice ka ce wanda aka mummunan sako.
Akwai matsala. Muna cikin mummunan tashin hankali.
Matsala wace iri kuma?
Kana da labarin Zaid ko zai ƙara aure?
Ina da labari mana. Wani abu ne? Akwai matsala ne?
Akwai damuwa kuwa. Duk da na san bana son shi a cikin rayuwata. Amma bana son kishiya domin kishiya algunguma ce.
To shine yake daga hankalinki. Menene a ciki to? Banda abin ki kin riga kin san irin zaman da kuke da mutumin nan. Ba wani zama ba ne na Allah da Annabi, to me zaki da makanki kuma dan za a miki kishiya?
Shigowar Fati cikin gidan nan akwai tashin hankali. Yanzu ma haka ina fuskantar barazana saboda daga tsaran Fati ta shigo cikin gidan, ni na riga na san an riga an ajiye ni a kwandon shara kenan. Kaga a lokacin zai ya samu farin cikin sa kenan. Kaga daga lokacin zai dinga aikata maka mugunta duk da ya so a wajen aiki.
Ki kwantar da hankalinki. Ba dai aure ba ne, su yi mu gani. Daga shafatin ni ba su ishe ni komai ba. Na rantse da Allah sai na kwanto musu kurar da ba su isa su kama su daure ba. Menene zaki ga damun kanki dan kawai zai aure? To su yi auren mu gani. Ba dai aure ba ne, su yi mu gani. Daina tayar da hankalin kin ji, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru. Aba. Sai ka ce ba Karimar da na sani ba. Zaki zo kina tashi hankalinki akan wata kishiya da ba ma ki san ana yin ta ba. Aba da Allah. Kin ga shiga.
Zai, idan ka tabbatar kana da gaskiya, ni da matata za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu ga mun fito da kai.
Mijina ba shi da laifi. Ni na cuci mijina. Ni na mishi sharri aka kama shi.
Duk da cewa kun cuce ni, kuma kun raba ni da ganin mahaifiyata yau shekara 5 kenan, kuma kun raba ni da aiki, kun raba ni da dukkan abokan mu'amala na, ba zan yi muku Allah ya isa ba. Ku tuba ga Allah.
Don Allah, Annabi, ka yafe mu.
Ki tuba ga Allah, shine masanin sirri da kuma abin da yake sarari.
Da ku kama ni.
Kai, kai, ina za ka?
Muje, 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 muje.